الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين.
بسم الله الرحمن الرحيم. وقل الحق من ربكم، فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر. إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه. بئس الشراب وساءت مرتفقا. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إنا لا نضيع أجر من أحسن عملا. أولئك لهم جنات عدن تجري من تحتهم الأنهار يحلون فيها من أساور من ذهب ويلبسون ثيابا خضرا من سندس واستبرق متكئين فيها على الأرائك نعم الثواب وحسنت مرتفقا. واضرب لهم مثلا الرجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وحففناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا. كلتا الجنتين آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا وفجرنا خلالهما نهرا. وكان له ثمر فقال لصاحبه وهو يحاوره أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا. ودخل جنته وهو ظالم لنفسه. قال ما أظن أن تبيد هذه أبدا وما أظن الساعة قائمة ولئن رددت إلى ربي لأجدن خيرا منهما منقلبا. قال له صاحبه وهو يحاوره أكفرت بالذي خلقك من تراب ثم من نطفة ثم سواك رجلا.
الله أكبر. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله، ورضي الله عن الصحابة أجمعين، ورحم الله التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة المسلمين.
Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Muna gode masa maɗaukaki, Allah mai kowa mai komai. Allah cikin ikonsa da yardansa gashi ya ba mu damar haɗuwa da juna a wannan masallaci na Usman ibn Fodi, babban masallacin Juma'a na Jama'atu Izalatul Biɗa Iqamatus Sunna da ke wannan gari Jalingo. A yau muna yammacin 11 daren 12 ga watan Ramadan, shekara ta 1446, hijiran Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da daren 12 har yanzu ga watan 3, shekara ta 2025 miladiya. Insha Allah ta'ala mun haɗu a wannan majalisi na tafsirin Alkur'ani mai girma da muke gabatarwa a daidai wannan lokaci. A jiya mun ɗan ƙarashe ƙissar Ashabul Kahf, an yi kuma taƙibat a baya da yawa, tun koyar da mu wasu ladubba da kuma kira da Allah ya yi wa Annabi cewa ya zauna tare da masu bautan Allah, kada ya damu da wato abin da wasu ke faɗa na zamowan wa'annan ko talakawa ne ko wani abu mai kama da haka. A'a, su ne nasa, kasance tare da su. Kuma wannan koyarwa ne mu ma gare mu cewa ɗan uwanka na addini shine number one ɗin ɗan uwanka, wanda ya kamata a ce da kai da shi duka faɗi tashinku iri ɗaya ne yadda za a yi a ci nasara a rayuwar addini, ba wani abu ba na adon duniya. To wayannan da suka zo suna nema cewa sai Annabi ya bambanta tsakaninsu da talakawa, Allah ya zarge su, sannan sai ya ba da amsa kuma har yanzu a nan yana cewa qulil haqqu ko?
بسم الله الرحمن الرحيم. وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر. إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه. بئس الشراب وساءت مرتفقا.
Na'am. Wa qul lahu, gaya ma mai neman a bambanta mazauninsa da na talakawa, da wanda ke neman ya nuna kyama ga ainihin talakawa saboda shi Allah ya bashi wadata ko wani abu mai kama da haka, yana da wata alfarma, to a gaya masa cewa hadal Qur'an, wannan littafi na Alqur'ani, alhaqu, gaskiya ce, min rabbika, min rabbikum, daga gun Ubangijinku Allah. Faman sha'a, wanda ya so ya ga dama, falyu'min, ya yi imani. Ba maganan kana da babban aji ko kai mai kuɗi ne ko waye, a'a, maganan imani ne. Wanda ya ga dama ya yi imani. Wa man sha'a falyakfur, wanda kuma ya ga dama ya kafirce, ya ƙi yin imani bihi, da wannan littafi. Malai ce tahdidun lahum, wannan kaman tsoratarwa ne gare su cewa su sani cewa musulunci baya lallashin wani, musulunci baya tilasta wani ya shiga addini, kuma baya lallashin wani ya shiga addini. Yana kira ne zuwa ga wanda ya gamsu bisa ga zaɓin kansa, ya yarda cewa Alƙur'ani maganan Allah ne, ya ji dalilansa, ya ji alƙawalin Allah, ya ji narkonsa, ya gamsu, to shikenan sai ya yi imani. Inna a'tadna, illa iyaka wanda ya kafirta, ya ƙi bin Alƙur'ani, ya ƙi ainihin gaskata saƙon da Annabi ya zo da shi na musulunci, to ya sani inna a'tadna lizzalimina nara, mu mun yi tattali, mun tanadi wuta ga azzalumai. Su waye ne azzalumai? Ay alkafirina, kafirai. Sannan wutar ahata bihim, ta sha kansu, ta gewaye su. Ahata bihim suradiquha, katanginta sun sha kansu, ba ta inda mutum zai ya gudu ya tsere. Ai ma ahata biha, abin da ya gewaye ta ya gewaye su gaba ɗaya. Wa in yastagisu, yan wutan da za su nemi agaji, zafi ya yi zafi, wuri ya yi wuri, su nemi a kawo musu wani abu za su samu ɗan sararawa, to ga abin da za a ba su, yughasu, za a agaza musu ne bima'in, da wani irin ruwa, kalmuhul, tamkar tafasasshen kwalta, ka akri azzaiti, kamar narkakkin mai, mai da ya narke saboda kunkuna. Wa huwa ko addurdi, Ai ma baqi asfalal ina, abin da ya zama ya koma can ƙasa ƙasan ƙwarya, wato wanda ya fi bushewa, ya fi zamowa ƙanzu ƙanzu, ko kuma abin da yake ƙonanne wanda ya ƙone. To Allah ya ce yashwil wujuha, kuma wannan ruwa saboda tsaban zafinsa yana toye fiska, yana dosan fiska, sai fiskan ya soye gaba ɗaya. Min harrin, saboda tsananin, min harrihi, saboda zafinsa. Idza qaruba, idan ya kusanta, ilaiha, zuwa ga fiska din. Allah da kansa ya ce bi'sa sharab, yayi muni abin sha a ce wannan shine abin da mutum zai sha. Huwa shi wasa'at, ta kuma yi muni, ai annaru, wuta wacce mai sabon Allah wanda ya kafirce ma Allah yake cikinta, ta zame masa murtafaqan, wuri ne za a ce nan ne makishin gidansa, nan zai zauna ya huta, wurin hutawansa kenan. To babu shakka ta yi muni. Murtafaqan ina ma ce tamyizun ne, manqulun anil fa'ili, wanda aka ce shi daga fa'ili. Ai qabuha, ya munana, murtafaqa a ce nan ne wajen kishin gida a huta. Wannan faɗan cewa murtafaqan ɗin nan, ai wa huwa muqabilun, yana mai daura da qaulihi, faɗansa al'ati da zai zo can gaba, fil jannati, cikin yan aljanna da aka ce wa hasunat murtafaqa, kamar mushakala ce a kamanta wannan wurin hutu, wa'annan ma wurin hutu, amma ba ɗaya ba ne. Wancan wurin shan wuya, wannan wurin shan wuya ne, ba wurin jin daɗi ba ne. Shi yasa ma da cewa illa in ba mushakala ba, me ya hana? Fa ayyu irtifaqin, wani hutawa ne finnari, a wuta? Ai babu hutu a cikin wuta kam. Allah ya tsare mu. Na'am, innal ladhina amanu.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إنا لا نضيع أجر من أحسن عملا.
Innal ladhina amanu, amma lalle wa'annan da suka yi imani, suka gaskata wannan risala, wannan sako da manzon Allah ya zo da shi na musulunci, suka karɓa, suka yi aiki da shi, wa amilu salihat, suka yi ayyuka kuma kyawawa wanda suke dacewa da shari'a, faɗansu da aikinsu da ƙudurinsu na zuci duka. To masu wannan kam, inna la nudhi'u ajra man ahsana amala, lalle mu ba za mu wulakantar ba, ba za mu tozartar da ladan waɗanda suka yi aiki mai kyau ba. Aljumla, wannan jumla na inna la nudhi'u ajra man ahsana amala, khabarun, labari ne na innal ladzina dinna, innal ladzina amanu wa amilus salihati inna la nudhi'u ajra man ahsana amala. Wa fiha, cikin wannan jumla din akwai iqamatu zahiri maqamal mudmar. Madadin a ce inna la nudhi'u ajrahum, sai aka ce inna la nudhi'u ajra man ahsana amala, wato an bayyana da ismu zahir a muqamin kuma wato damiri. Wal ma'ana ajrahum, ma'ana ladansu, ay nusibuhum, ma'ana za mu saka musu, bima tadammanahu, da abin da ya kunsa na imani da aiki mai kyau, to za mu sakaya da irin wannan. Allah ya ce ulaika lahum.
أولئك لهم جنات عدن تجري من تحتهم الأنهار يحلون فيها من أساور من ذهب ويلبسون ثيابا خضرا من سندس واستبرق متكئين فيها على الأرائك نعم الثواب وحسنت مرتفقا.
Ula'ika, lalle irin wayannan wanda suka yi imani suka yi aiki mai kyau, lahum jannatu adnin, suna da wasu aljannoni, wuraren zama na dindindin, wuri ne na jin daɗi ba zai yanke ba. Adnin ay iqama, tajri min tahtihimul anhar, ƙoramuna gudana ta ƙarƙashin gidajensu, ruwaye ne ke gudana tamkar koguna daban-daban a cikin gidajensu. Yuhallawna, kuma ana musu ado, fiha, a cikin gidan aljanna, min asawira, na daga abin da ya shafi mundaye, kayan ado. Ƙila min ɗin nan za'ida, a wani kawai aka ce min ɗin nan za'ida ce. Wakila littaba'idi, ko kuma a ɗan ɓangare ne, yana nuna sashi daga cikin abin da ya shafi kayan adon, akwai irin su asawira. Wahiya jam'u aswira, asawira ya ce jam'i ne na aswira, ka ahmira jam'u siwar, ay ka himar, min zahabin, wanda yake an yi shi kuma daga zinari. Wa yalbasuna, kuma za su rinka ɗaura tufafi, siyaban, tufafi wanda yake khudran, kore, min sundusin, daga sundus. Sundus shine kamar silik hakan nan, ai ma raqqa min ad-dibaji, abin da ya zama mai taushi taushi.
Wastabraqin, da kuma istabrak, shi kuma mangaluza, abin da ya kausasa ya kauri, minhu, na daga ainihin wato dibaji din, shine silik din. Wa fi ayatir Rahman, ya zo cikin suratul Rahman, bada'inuha min istabraqin, dan cikin kaman vest din ciki shine wanda aka yi shi daga istabrak. Muttaki'ina fiha alal ara'i, kuma suna cikin gidan aljanna suna kishingidi ne a bisa gadaddaji. Ka san kishingida kwanciya ne na jin daɗi, kwanciya ne na wanda bai da wani damuwa, wanda bai da wani abun da yake tsorata shi, yana cikin kwanciyar hankali. To haka za su kasance suna kishingide akan gadaddaji. Ai jam'u arika, wa hiya sarir, ita ce gado, fil hajla, cikin zamowanta mai kyalkyali. Wa hiya baitun yuzayyanu bi thiyabi, shine gida da ake ƙawata shi da tufafi, wa suturi, da labulai, lil urusi, kaman dai ɗakin amarya haka ɗakunan su yake fes, wani sha'awa, yana ba da ƙanshi. Ni'mat thawab, Allah ce madalla da sakayya da za a wa ɗan aljanna da irin wannan sakayya, ay aljaza, wato sakamako na aljannati, aljanna. Wa hasunat, kuma lalle wannan sakayya da aka ma wa ɗan aljanna mai imani, wa hasunat murtafaqa, wurin zama a huta a ji daɗi ya kai ya kawo wajen kyawu. Ay muntafa'an, ma amfana, wa maskanan, mazauni, wa manzilan, masauki, duka dai duk abin da ka fassara murtafaqan duk ya ɗauka, ya ɗauki wurin zama a ji daɗi, ya ɗauki wajen sauka, ya ɗauki kuma girman wuri na daraja fihi cikinsa mushakala, cewa wa hasanan murtafaka akwai kamantawa tsakanin wannan ɓangaren da wancan ta fuskan cewa a kira wurin zaman su murtafaka, amma sun sha bamban a wajen ma'ana. Lima taqaddama, wato sun yi mushakala game da abin da ya gabata, min wasfin nari ma aliha, na daga sifata yan wuta tare da iyalan mutanenta, aka ce su ma wurin su yayi muni wajen zama a kishin gida a huta. Walamma wasafa ma'ala ahli da'a, yayin da Allah ya ambata mana makomar masu yi wa Allah da'a, wa ma'ala ahli ma'asiya, da kuma makomar wayanda suke saba wa Allah, fil akhirati, a lahira, zakara, sai Allah ya ambata mana fi ma ya ci cikin abin da zai zo nan gaba, khatimatu dughyan, ya taran iyaka da mai shi ke yi, me ƙarshen sa, fi duniya, tun a nan duniya, wa aqibatu, kuma me ƙarshen al'amarin sa. Allah ya ambata wannan bidarbil misalai, ta hanyar buga sanya mana misalai guda biyu. Faqala, ce wadrib lahum.
واضرب لهم مثل الرجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وحففناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا.
To ga ɗaya daga cikin misalai, Allah ya ce wadrib ya Muhammad, ai ij'al lahum, sanya musu, ai al-kuffara, kafirai, ma'al mu'minina, sanya musu misali tare da mu'minai, masalan wani misali na rajulaini, wasu mazaje guda biyu. Rajulaini din ma ce badalun, musaya ne, wa ma ba'dahu, abin da ya biyo bayansa, tafsirun lil masali, zai fassara mana meye misali din. Ai ja'alna li ahadihima, nan mun sanya wa ɗaya daga cikin wayannan mutane guda biyu, wato shi alkafiru, kafiri, mun bashi jannataini, gonakai guda biyu, basati ko bustanaini, wato gonakai guda biyu. Waja'alnahuma ithnataini, muka sanya abin nan gonakin har guda biyu, aktsaru imta'an, su ne mafiya yawan bayar da abin jin daɗi. Fa yahuffuhu as-surur, abubuwa mai faranta rai na mamaye wato wannan gonan nasa, yaminan wa shimalan, dama da hagu, min a'anabin, na daga inabi ne, wa hafafnahuma bi naklin, kuma muka sake zagaye cikin lambun da ainihin wato ai nakhl, dabino. Waja'alna bainahuma zar'a, tsakanin ga inabi ga dabinai, sannan kuma ga wasu shuke-shuke na abubuwan marmari, yuktatu bihi, wanda za a ke ci ana jin daɗi ana rayuwa da shi. Allah da kansa ya ce kiltal jannataini.
كلتا الجنتين آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا.
Na'am.
وفجرنا خلالهما نهرا.
Na'am. Kiltal jannataini, dukkanin gonakan guda biyu da Allah ya bashi, ai kilta ɗin nan mufradinsa ya dullu ala tasniya, yana nuna bisa biyun ta abu, wa huwa mubtada, shine mubtada a jumlan. Atat ɗin nan kuma shine khabaru. Atat ta ba da uklaha, ci makanta abinda za a ci, samar hadiyanta. Walam tazlim minhu shay'a, bata tauye wani abu ba daga cikin abubuwan da aka shuka a cikinta na cima kala kala masu daɗi, duk ta ba da shi yadda ake buƙata. Sannan ma wa fajjarna ko Wa fajjarna, mun bubbugar, ai shaqaqna, mun tsatsaga, khilalahuma, a tsakatsakin gonan, naharan ko wato ainihin ƙoramu, ya jiri bainahuma, da ke gudana a ciki, ga ruwa isasshe, ga tsatse daban-daban, wuri da kowa ya kalla zai sha'awa. To ɗayan abin da aka jarabce shi da shi aka bashi kenan. To amma bari ka ji, madadin ya gode wa Allah, ya koma ga Allah, ya kankantar da kai, ya san cewa wannan ganin daman Allah ne ya bashi, to ta yiwu shi kuma abin da ya ɗebe shi saboda rashin kyautatuwan cikinsa ta hanyar imani, sai kai shi ga wani magana. Wa kana lahu samarun ko?
وكان له ثمر فقال لصاحبه وهو يحاوره أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا.
Wa kana lahu samarun, wato ya kasance yana da ɗiyan itace, ma'al jannatai, tare da wayannan gonakai guda biyu, bi fathi sa, a ce samarun, wal mim sama, wa kuriya kuma bi dammihi ma, a ce sumurun, kamar da azar mai karanta, wa bi dammil awwali, da kuma yi mana farkon nan damma, a ce sumrun, wato sukunis sani. Wa huwa jam'u samara, shine dai tattara na ainihin wato abin da ke samara, 'ya'yan itace, ka shajaratin wa shajar wa khashabatin wa khashab wa badanatin wa badan, duk dai haka ake ainihin wato ambata su. Faqala li sahibihi, da ya shigo tare da abokinsa wanda yake mumini, wanda shi Allah bai bashi irin wannan gona ba, shi kuma yanzu gashi ya shigo, jin daɗi ya ɗebe shi, sai kuma fahari ta taso. Wato faqala li sahibi almumin, ya gaya ma ɗan uwansa ko abokinsa muminin nan, wa huwa yuhawiruhu, alhali yana mai tattauna zance da shi, ay yuraji'uhu fil kalami, yana maimaita magana tare da shi, amma kuma mutafakhiran, yana mai alfahari, yana mai nuna ya kai, yana mai nuna ya isa. Yace ana aktharu minka malan, na fi ka yawan dukiya, wa azzu nafara, kuma na fi ka yawan jama'a, ai ashira, dangi, makusanta. To ɗaya kenan daga hanyar bata da ya kama, wanda yake nuna cewa shi ɗin ba na Allah bane, yana da ainihin abin da yake bata masa wato aqidarsa. Na'am, wa dakhala jannatahu.
ودخل جنته وهو ظالم لنفسه. قال ما أظن أن تبيد هذه أبدا وما أظن الساعة قائمة ولئن رددت إلى ربي لأجدن خيرا منهما منقلبا.
Na'am, minhuma ko? Na'am. Oh, na'am. Wa dakhala jannatahu, shikenan ya shigo gonan nashi, shi wannan mai gona, cike da jin daɗi da alfahari, bi sahibihi, ya shigo tare da abokinsa kamar sun kai ziyara su ga gonan ɗan uwansa. Ya dufu bihi, yana zagayawa tare da shi, fiha, cikinta, wa yurihi asmaraha, yana nunnuna ma abokin ga irin 'ya'yan itace kala daban-daban da ke cikin gonan. Walam yaqul jannataihi, aka ce da kala jannatahu, bai ce jannataihi gonakansa guda biyu ba, iradatun lirrauda, don nufin wato lirrauda, don huta, wato don nufatan wato dausayi, wuri ne mai yabanya haka, aw li annahu la yadkhuluhuma man, ko kuma don cewa ba za su shige su tare ba, fi waqtin wahidin, a cikin lokaci guda. Fala budda min tartibil lidukhuli ahadihima qabla al-akhar, wato ba makawa cikin jerantawa wajen shigan guda daga cikinsu gabanin ɗayan. Saboda haka wannan ta sa aka ce wa dakhala jannatahu wa huwa zalimun li nafsi, yana mai cutan kansa, yana mai zaluntan kansa cikin faɗa da yi, maganan da yi. Ƙala, ya ce ma azunnu an tabida hadhihi abada, wannan gona nawa ai har abada ba za ta ƙare ba, ba za ta lalace ba, ina da abin da zan ci har iya rai da mutuwa. Saboda haka yana alfahari, yana faɗan wannan. Wa ma azunnu sa'ata, kuma sai bayyana da aqidansa, shi ashe ba mai imani bane. Yace ba na tsammanin ma sa'ar alkiyama da ake faɗa za ta auku, ai ba dan ɗauka ƙa'imatan za ta zo ta tsaya ga ta nan a yi kiyaman nan ba, ban yadda ba ma. To amma ma a kaddara za a yi kiyama, yace wala in rudittu ila rabbi, idan hadda za a maishe ni zuwa ga Allah ubangiji na a can a lahiran, ala za'amika, a bisa riyawarka kai da kake cewa ka imani da lahira, to a can ɗin la'ajidan na khairan, can ma in naje yadda nake da alherin dukiya a duniya, a lahiran ma mu ɗin ne a gaba. Yake faɗa yana fahari, yace a can ɗin ma lallai zan samu La ajidanna khairan, zan samu alkhairi minha, fiye da wannan gonan da zan rasa a nan duniya ina koma lahira. Zan samu munqalaban, makoma, ai marji'an, majuya wanda yake fiye da wanda na samu a duniya. To ya ne kan lamarin mutan nan? Haka za mu ci gaba? Ba mushkila ko? Ba mushkila. To na bismillah. Qala lahu sahibuhu.
قال له صاحبه وهو يحاوره أكفرت بالذي خلقك من تراب ثم من نطفة ثم سواك رجلا.
Kafin mu ci gaba, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, abin da aka yi ajiya na ainihin taimakawa da sadaka saboda yada wato da'awa. Gobe kuma Allah ya kai mu akwai na marayu, don haka a shirya a zo a yi rige-rige. Abinda ka ba da jiya, gobe ka ninka insha Allah ta'ala. Wancan ana samun riɓi sau 700, wannan kuma ana samun abota da annabi ne a gidan aljanna. Wanne za ka bari? Ba na bari ai. Allah yana so mu yi musabaka ne ta kowane ɓangare, ko ba haka ba? A shirya in Allah ya kai mu gobe a zo wa marayu kuma da nasu tallafin mai kauri, ta inda su ma za su ci su sha su tufata a ranar sallah, kamar da 'ya'yan masu iyaye suke ci suna sha suna tufata. Allah ya taimake mu. To, fa qala lahu sahibuhu, abokinsa da yake gaya ma wa'annan maganganu, bari ka ji raddin mumini ya saba da na kafiri, magana ne wacce take tasowa daga ƙarƙashin imani. Wa huwa yuhawiruhu, yana mai tattaunawa da shi, ai yana maimaita zance da shi. Yace: akafarta billazi khalaqaka min turabi, ashe yanzu kai ka kafirce ma wannan da ya halitta ka tun daga tabo? Baban mu Adam ai daga tabo aka halicce shi. Li'anna Adama khuliqa min turabin, domin annabi Adam alaihi salam an halicce shi ne daga tabo. Wa li'anna maddata khalqihi minhu, domin shi kuma dan sinadarin da aka halicce shi da shi ai daga wajen baban ne, wannan Adamu wanda aka halitta daga tabo. Don haka kai tsaye ina iya cewa kai din an halicce ka daga tabo. Summa min nutfa, sannan daga bisani bayan tabon an halitta ka daga digon mani. Summa sawwaka rajulan. A hakan fa dubi yadda Allah ya daidaita ka, ga ka mutum a tsaye cir, baka da karkata. Ka dube ka, ka dubi dabba wacce take tafiya a sunkuye ko mai ja da ciki ko wani abu mai kama da haka. Kai ka san Allah ya daidaita halittar ka kai mutum. Addalaka wa sayyaraka, ya daidaita ka kuma ya zamar da kai rajulan, mutum, kamilan, cikakke, baligan, wanda ya isa ya haɗu, mablagar rijal, mahaɗa na dukkan mazaje. Ja'ala kufrahu, sai ya sanya kafircewansa, bilbasi, musun da yake cewa an mutu ba za a tashi ba, kufran billahi, kafircewa ne da Allah. Li'anna man sha'ahu, domin tushen abin da ya taso rashin yadda da sa'ar alkiyama, tashi bayan an mutu, a shakku fi kamali qudratillahi, cikin cikar iko na Allah, shi ya kai shi ga wannan. Walidhalika rattaba al-inkara, saboda haka jeranta musunsa, ala khalqihi iyahu, yana wato musunta halittan da Allah ya gare shi, minat turabi, daga turbaya. Fa inna man qadara ala bad'i khalqihi, lalle wanda yake da iko wajen farar da halitta tasa ko minhu, daga wannan tabo, kadara, yana kuma da iko, ala an yu'idahu minhu, ya sake dawo da shi daga wannan. Na'am, lakinna.
لكن هو الله ربي ولا أشرك بربي أحدا.
Lakin na lace lallai ni dai kam, asluhu lakin ana, sai aka cure shi, aka nitsar da wato alif din cikin, wato nuqilat harakatul hamza, aka ɗauke wasalin da ke kan hamza, ila nuni, zuwa ga nun, ko au huzifatil hamzatu, ko aka shafi hamzan, summa udgimatin nunu fi misliha, aka shigar da nunun cikin yar uwarta nunu, sai ta zama lakinna. Lakinna huwa ay damiru shani, wato yadda al'amari yake, tufassiruhu aljumlatu ba'dahu, jumla da take biyowa baya take fassara shi. Wal ma'ana ana aqulu, ni ina cewa Allahu rabbi, ka sani, in kai baka sani ba to ka sani, ni ina faɗa maka cewa Allahu rabbi, Allah shine ubangiji na mahalicci, wala ushriku bi rabbi, kuma bazan yi shirka ba, bazan haɗa Allah da wani ba, ahadan, da wani guda ɗaya. Karrara al-isma zahira, ya ta maimaita rabbi rabbi ɗin har sau biyu, ko ai rabbi, littabarruki, don ƙara neman albarka da ainihin wato sunan ubangiji, aw litalazzuzi, ko kuma don jin daɗin kiran ubangiji din ya faɗa ya maimaita, aw litta'azimi, ko don ya girmama shi, aw litta'alimi, ko don ya koyar da shi cewa akwai Allah fa, ka san da Allah mahalicci. To ya ta maimaita wannan, ya ce walaula iz dakalta jannataka.
ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله.
Na'am.
إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا.
Yace walaula, me ya hana ka? Halla, me ya hane ka? Iz dakalta jannataka, lokacin da ka shiga gonanka ɗin nan, qulta, ka ce, inda ijabika biha, lokacin da abun ya burge ka ya baka sha'awa, ko ka ce ma sha Allahu la quwwata illa billah. In ka shiga kantinka ya dan uwana, in ka shiga ofishinka, in ka shiga wurin sana'arka, ba wai fahari za ka yi don wurin ya bunƙasa ba, a'a, ka mai da al'amarinka ga Allah, ka ce ma sha Allahu la quwwata illa billah. Abinda Allah ya ga daman a samar, za a samar da shi. Allah din ne ya ga dama ya samar min da wannan. La quwwata illa billah, ba da wani ƙarfi, ƙarfi babu illa sai da Allah. In Allah ya sama hannu to za ka samu, in bai sama ba za ka samu ba. Wa fil hadisi, ya zo cikin hadisi, annabi na cewa man utiya khairan min ahalin aw malin, duk mutumin da aka bashi wani alkhairi na iyali ko na dukiya, fa yaqulu, sannan ya dora fada inda zalika, lokacin samuwar wannan arziki da Allah ya bashi, yace ma sha Allahu la quwwata illa billah, abinda Allah ya ga dama shi zai iya samar da shi, babu wani ƙarfi sai da Allah. Lam yara fihi makruhan, ba zai ga mummunan abu ba kan wannan arziki da Allah ya masa na iyali ko na dukiya, ba zai taɓa ganin mummunan abu sai dai mai kyau. Hadha alladhi uditahu, wannan abin da aka bashe ka, huwa alladhi sha'ahu Allah, shine abin da Allah ya so ka samu, wa aradahu, ya nufe ka da shi, la bi hauli wa quwwati, ba da dabara na ko da ƙarfi na ba. In tarani ana, ni ko da kake ganin wannan kake ta faɗan wayan na maganganu a kaina, kana cewa kafi ni yawan dukiya, kafi ni yawan jama'a, to in tarani ana aqalla minka malan, idan kana gane ni cewa ni ban kai ka yawan arziki ba, wa waladan, ban kai ka yawan ɗiya ba, to ka ji da kyau, fa asa rabbi.
فعسى ربي أن يؤتيني خيرا من جنتك ويرسل عليها حسبانا من السماء فتصبح صعيدا زلقا.
Yace fa asa, ana fata, abu ne mai sauƙi a wajen Allah, kar ka ɗauka wannan ya samu shikenan har abada. La, fa asa rabbi, babu mamaki, ana fata Ubangiji na Allah an yutiya ni, ni da kake kallo na a yau ban da komai ban da kowa, Allah ya bani khairan, abin da ke fiye, min jannatika, daga gonan da kake gadara kana da shi. Jawabu sharɗi kenan. Wa yursil alaiha husbanan, kai kuma naka gonan da kake ganin za ka yi kafafa da ita har a mutu tana nan, to ita kuma Allah in ya ga dama ya iya aiko a kanta wato wani irin tsawawwaki, jam'u hisbana, hisbana ai sawa'ika, wato tsawawwaki, tsawa ya zo ya kilme gonan gaba ɗaya, minas sama'i, daga sama, ta yi ma cikin tsawon akwai wuta, duk ya zo ya cinye gonan. Fatusbiha, sai gonan ta waye gari sa'idan, wuri ne fako, ba komai a cikinsa, zalakan, wanda yake mai santsin gaske, ai ardan malsa, ƙasa wacce take mai santsi, la yasbutu alaiha qadam, wanda kafa ma ba zai iya tabbata akan ta ba sai dai ya zame. To haka zai ga haka, kaga ina gona, gona ta tafi kenan. Aw yusbiha ma'uha.
أو يصبح ماؤها غورا فلن تستطيع له طلبا.
Aw yusbiha ma'uha ghauran, ko ruwan da ke gudana a cikin ta yake rayar da tsatsen da ke ciki ya waye gari ya kafe, babu ruwa, bi ma'ana gha'iran, ya nutse. To in haka ta faru ya za a yi kenan? Ai udifa ala yursil ko duna tusbiha, ai li anna ghawral ma'i, domin kafewar ruwa, la yansababu anis sawaqi, kafewar ruwa ba wai yana sababuwa ne ta hanyar tsawa ba. Tsawa ka in yazo, in akwai wuta a ciki zai iya cinye gonar ne kawai. Falan tastadiya, kai kuma duk iya wanda za ka yi na kwakule kwakule da wayo da dabara da tono da sauransu, lan tastadiya, ba za ka iya lahu ɗalaban, nemo hanyar ruwan ya zo ya dawo akan gonan ba. Ai hilatan, wata wayo, tudrikuhu, da za ka riske shi, biha, da ita, ba za ka iya risko ruwan ban Allah ya riƙe shi. Na'am, wahida.
وأحيط بثمره فأصبح يقلب كفيه على ما أنفق فيها وهي خاوية على عروشها ويقول يا ليتني لم أشرك بربي أحدا.
Ko arta no sakiti kenan ko? Wa uhida bi samarihi ko? Yawa, sai aka gewaye da amfanin gonan nasa da yake gadara da shi. Bi aujuhi dabti sabiqa, da fiskoki da aka faɗa baya, ko samar ko sumur ko sumur ko ma jannatihi, aka gewaye da wato gonan nasa bil halaki, da halaka.
Fa halaka, gonan ya halaka. Fa asbaha, ya waye gari shi mutumin mai gonan wanda jiya yake ta fankama yana faɗan maganganu, yuqallibu kaffaihi, sai gashi ya zo yana ta jujjuya tafukansa nadaman, dan nadama, wa tahassuran, da bakin ciki, abin da yake gadara ya samu din ashe zai iya kubuce masa bai sani ba. Alama an faqa fiha, musamman ya tuna dukiyan da ya kashe dan ya raya gonan, yau duk ta tafi. Fi imarati jannati, dukiyan da ya kashe wajen raya gonan duk ta tafi kuma babu gona. Wa hiya khawiya, gonan ta durkushe, ala urushiha, a bisa wato ginshikinta, ai da aimiha, sawayenta, lil ƙarami, na ainihin wato amfanin gona, bi an sakadat, ta faɗo, sun masakadal karamu, sannan tushen shi ma ya saraya ya faɗi. Wa ya ƙulu, yana cewa, ya laitani, ya kai tona, lam ushrik bi rabbi ahad, ina ma a ce ban yi wa Allah shirka ba. A yaushe kuma? A yau. Yace ina ma a ce ban yi wa Allah shirka ba, na mai da al'amari na ga Allah, na yarda shi ke bayarwa, shi ke hanawa. Qalahu tahassuran, ya faɗi wannan yana mai nuna baƙin ciki, ala talafil mali, a bisa lalacewan dukiyansa, la taubatan, da ma nadaman da yake na ya tuba ya dawo ne da ya samu rabo, amma ina, yana faɗan wannan ne a bisa wato kaito kaito a bisa dukiyarsa da ta halaka ba ta inda ba za ta iya dawowa ba. Me yasa malam ya faɗi aka ce bi dalili qaulihi walam takun ko?
ولم تكن له فئة ينصرونه من دون الله وما كان منتصرا.
Walam takun lahu fi'atun, aka waye gari bai da wata jama'a da zai taro kai zuwa gare ta, jama'a, wata jama'a, yansurunahu, da za su taimake shi, min dunillahi, wanda ba Allah ba, inda halaki, a lokacin halakan gonan da za su taimake shi a dawo da gonan, babu. Wa ma kana muntasiran, bai zama samun cin nasara ba, ai ma kana qadiran, bai kasance zai samu iko ba, ala wahidin, a bisa ɗaya, min hadhihi al-umuri, a bisa wayannan al'amura, bi nafsihi, da kansa bai isa ba. To wannan da shine misali da aka buga na hiwar, tattaunawa tsakanin wato mumini da kuma wanda ba mumini ba, cikin yadda rayuwar duniya ta kasance musu bisa ga wani ni'ima da Allah ya jarabci wannan kafiri da shi. Summa aqaba alal masali al madrubi, sannan Allah ya sake taqibi a bisa wannan misali da aka buga aka sanya. Faqala ta'ala hunalika.
هنالك الولاية لله الحق هو خير ثوابا وخير عقبا.
Hunalika, a lokacin da abu ya kai irin wannan, a lokacin da abu ya kai in ai za wasala al'amru ila misli tilka hala, idan al'amari ya kai ga irin wannan matsayi, abu ya ƙure, min alhalaki wa damari, na daga halaka da rugujewa, to alwalayatu, jibintan lamari fa, bi fathil wawi, a ce alwalaya, an nusra, samun taimako fa, wa ƙuri'a bi kasri, a ce wilaya, ai wato almulku wal qahru was sulta, mulki da rinjaya da kuma sarauta, lillahi, na Allah ne. Banda Allah ba wanda isa ya cece ka, banda Allah ba wanda isa ya ƙwace ka, banda Allah ba wanda isa ya taimake ka. Lillahi, na Allah ne, alhaq, wanda ke tabbatacce, wanda bai gushewa ko bai yaushe yana nan. Ko bil jarri, a matsayin wato da wasali ƙasa, sifa, a matsayin sifa na al-jalala, lafzul jalala. Wa quri'a bir raf'i kuma sifatun lil walaya, ko a ce kuma a karanta shi da ainihin wato raf'a a matsayin sifa na ainihin alwalaya, alwalayatu lillahi ɗin nan. Huwa khairun thawaban, shi Allah shine fiyayye, mafi alherin mai ba da sakayya, min thawabi gairihi, fiye da sakayyan waninsa. Law kana yusibu, da a ce wani din zai iya masa sakayya, to sakayyar Allah tana gaba da nashi, ballantana ma wake da iko yayi sakayya. Wa khairun uquba, kuma shine ƙarshe wanda yake mai kyau, bisukunil qafi, a ce uquba, wa quri'a bi dhammi, a ce uquba, ai aqiba, ƙarshen al'amari kenan mai kyau, lil mu'minina, ga mu'minai. Wa nasabahuma ala tamyizi, khairun uquba din ya ce an musu nasba a bisa tamyizi, ai da'atullahi, wato yi wa Allah da'a, wal ishtighali biha, da shagaltuwa da ita da'a wa Allah din, khairun, shi yafi alkhairin, sawaban, samun sakamako, li'anna samaraha, domin amfanin yi wa Allah da'a, la yantahi, bai karewa, wala ya haliku, kuma bai halaka. Wa khairu aqiba, ƙarshe mai kyau kuma, wato li baqa'i fa'idati, saboda wanzuwan dawwaman wato fa'idarsa, hatta ya sila bi sahibihi ila daril akhirah, har mai shi ya kai ga saduwa ya zuwa ga gidan lahira, wa yadkhula, ya shiga, bihi, da shi, aljannatu, aljanna. Fa hasilu ma qalahu al-kafir, tabbataccen abin da kafirin nan ya faɗa, min alqawli shani, na daga mummunan magana, Allazi akhrajahu an dati, wanda ya fitar da su gabarin yi wa Allah da'a, wa kafara bihi, kuma ya kafirce da Allah. Salasu maqalati, malaci zantuka ne guda uku. Abubuwa guda uku nan su ne suka kai ga halakar da shi. Al'ula, kalmansa mafi muni a cikin wannan labari shine ana aktharu minka malan wa walada, har zuwa ƙarshe. Yace faɗan wannan da ya mummunan magana ne. Abu na biyu, dakhala jannatahu wa huwa zalimun li nafsi, ya shiga gonarsa yana mai zaluntan kansa lokacin da ya rinka faɗan maganganu na ganin dama, yana gani anna natijata zalika, sakamakon wannan, min amalihi la min Allah, ba aiki ba Allah ne ya bashi ba, ƙoƙarinsa da ƙwazonsa ne ya bashi. Asalisa, mummunan maganansa kuma na uku cikin zance nan duka shine da ya ce wa ma azunnu sa'ata qa'ima, ba na zaton sa'ar alƙiyama za ta tsaya har zuwa ƙarshe. To wayannan zantuka nasa munana guda uku da su Allah ya kama shi, ya azabtar da shi, ya kunyatar da shi. Wa qad ta'aqqabahu almu'min, kuma mu'min ya masa taqibi, ya masa gargaɗi da bin baya fi salasa, cikin ukun duka, ala sabilil laffi wan nashri, ta hanyar hada abu da kuma watsa shi, almashush, abin watsawa. Fa wajja ko fa wabbakhahu, ya zarge shi alal akhira, ta ƙarshen, bi qauli, da faɗansa, akafarta billazi khalaqaka, yanzu zaka kafirta daga wannan da ya halicce ka. Wa wa'azahu, ya kuma sun masa wa'azi, wa nasahahu, kuma ya masa nasiha ala saniya bi qawli walaula iz dakalta jannataka qulta kaza kaza. Kuma du wa qarra'ahu, ya kwankwashe shi alal ula bi qawlihi fa asa rabbi, ana fata Ubangiji na ga abun da zai ya bani abin da ni jiya bani da shi, kai kuma ya ƙwace naka. Duk ya gaya mar wannan. Walam yuwabbihu alal kasbi, bai zarge shi akan tsorori ba nema li husulil jannatayn, ga samun gonaki, bal arshadahu, ya shiryar da shi ila shukri mun'imiha, ya zuwa ga gode ma wanda ya ni'imtar da shi wa'annan gonakai, allazi adahu iyahuma, wanda ya bashe shi su, wa bayyana raja'ahu an yarzuqa, kuma ya bayyana shi ma yana fata, bai danki tsammani ba cewa Allah zai iya arzukta shi, an yarzuqahu rabbuhu khairan, cewa ubangijinsa zai arzukta shi da fiye min huma, na daga abin da yake ga yana da su dina, indama yursilu alaihima, yayin da kuma haka ta faru, shi a arzukta shi, shi kuma wannan da yake ga ya samu yake fahari, a ainihin aiko akai hisbanan, wasu tsawawwaki, minas sama'i, daga sama, fatusbiha, gonakin su zamo sa'idan, fako haka, zalakan, wanda yake mai santsi mara amfani. Summa yanquluna siyaqu, sai tsarin magana kuma yanzu ciratar da mu ilal masali sani, ya zuwa ga misali na biyu da Allah ya buga dan ya ja hankalin masu imani, li bayani ma umila li ghairi wajhi Allah, don yayi bayani akan duk wanda ya aikata wani aiki amma ba don Allah ba. Iz huwa duniya, idan ya zama shi yayi ne don duniya, la ghairu, ba wani. Fa qala, Allah ce wadrib lahum.
واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا.
Wadrib, ka sanya, ka bugawa mutane, sayyir, ka zamar, lahum, gare su, liqaumika, ga mutanenka, masalal hayati duniya, buga musu misalin rayuwar duniya inda take, kada ta ruɗe ka. Maf'ulu awwal, kama'in, kamar ruwan sama ne. Maf'ulun Thani, anzalnahu, da muka sauko da shi, minas sama'i, daga sama, fakhtalata bihi nabatul ardi, sai tsiran cikin ƙasa ya cakuɗa da shi, ay takasafa, ya kaurara, bi sababi nuzulil ma'i, saboda dalilin saukar ruwa, aw imtazaja al ma'u, ko kuma ruwa ya cakudu, bin nabati, da tsirai, farawiya, ya ƙoya, ya ƙoshi da ruwa, wa hasuna, yayi kyau, fa asbaha, sai shukan nan ya wayi gari, saran nabatu, wannan tsiran nan ya wayi gari ya zamo, kwanci tashi, hashiman, ya bushe, ya bisan busasshe, mutafarriqa, wanda ya rarrabu da jikinsa, ajza'uhu tazruhu riya, sai gashi iska na ɗaga shi na watsi da shi, ay tunsiruhu wa tufriquhu, suna ɗaiɗaita shi, suna rarraba shi. Fatazhabu bihi, iska ta tafi da wannan abin da daje yake tsaye akan gabansa. Almana shubbiha duniya, ma'ana an kamanta rayuwar duniya binabatin hasanin, da tsiro wanda yake mai kyau, gona mai kyau ko. Aha. Fa yabisa, sai aka waye gari da yana nan da kyau ya kore shar, yanzu kuma gashi ya bushe ya zama fatsi. Fatakassara, ya kakkare.
Fa farraqathu riyahu, iska ta yi watsi da shi, ta yi ɗaiɗai da shi. Wa fi qira'atin arrihu. Wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira. Yadda Allah ya sayyara wannan tsatse jiya da ƙoshi da ƙarfi, gobe kuma aka waye gari ya lalace, baya da wata fa'ida, haka rayuwar duniya take. Kuma Allah ya kasance mai iko ne a bisa kowane abu, kamilul qudra, mai cikakkiyar iko. Faman amila lillahi ta'ala, wanda duk yayi wani aiki saboda Allah don neman lada a wajen Allah, sa'adahu, Allah zai taimake shi. Wa man amila li ghairihi, amma kuma wanda ya aiki ba don Allah ba, don wani abu na duniya, khazalahu, shi kuma Allah zai tabar da shi kamar da ya tabar da waccan abin. Sai Allah ya ce almalu wal banuna.
المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير نملا.
Almalu dukiya, wal banuna da ɗiya yara, zinatul hayatid duniya, ƙawa ne, ado ne na rayuwar duniya, amma kada ya ɗauke ma hankali. Ya zamana dukiyar da 'ya'yan kada su ɗauke ma hankali ka manta Allah. Ka yi amfani da daman da Allah ya baka na dukiyar da na ainihin 'ya'yan duk wajen wato yi wa Allah godiya ta hanyar 'ya'yan ka tarbiyyantar da su zama bayan Allah na ƙwarai masu kaɗaita Allah. Dukiyar ka yi amfani da ita bayan ka da bayar da sadaka ta wajibi, ka bayar da sadaka na taɗawu'i don ka samu sakamako a wajen Allah gobe kiyama. Amma wanda ba wannan hanyar ya bi da su ba, to ya sani wato almalu wal banuna zinatul hayatid duniya, dukiya da ya kawace kawai ta rayuwar duniya, liman lam yaqsid bihima wajha Allah, ga wanda duk bai nufaci Allah da ainihin dukiyan ko 'ya'yan nasa ba. Fa yatajammala bihima, yake yin kawa da su, fiha, cikin ta a duniyan, fa yuhlikanihi, sannan sai su halakar da shi kuma. Wa amma man qasada bihim al-akhirah, amma wanda ya nufaci lahira da wayannan ni'imomi guda biyu, wal amala, yayi aiki lillahi saboda Allah, fa hadha, wannan shine zai zama fi kaule cikin fadansa da ya ce wal baqiyatus salihat, abubuwa wanzazzu na ƙwarai, ai a amalul khairat, ayyuka na alkhairai, allati tabqa lahu thamaratuha, wacce 'ya'yanta amfaninta za su wanzu gare shi abadal abadi, abadan har abada. Wa yandariju fiha ma fussirat bihi, zai tattaro a ƙarƙashin wannan wato abin da aka fassara shi da shi, min salawatil khams, na daga salloli biyar, wa amalil hajji, da aikin haji, wa siyami Ramadan, da azumtar Ramadan, wa subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar. Duk wa'annan su suna cikin ƙarƙashin albaqiyatu salihat. Wa sa'iru a'malil birri, da ragowan ayyukan alkhairi, su sadar da zumunci, su taimaka ma gajiyayyu da makamantansu. Wal kalamu tayyib, hatta da magana mai kyau in ka gaya ma dan uwanka yana daga cikin wato albaqiyatu salihat. Duk wa'annan khairun, su suka fi alkhairi ga mumini, wato khairun inda rabbika, su suka fi alkhairi a wajen Allah Ubangijinka mahalicci, sawaban, wajen samun sakamako, wa khairun amala, kuma shine mafi alkhairin da ya kamata ka yi burin ka ga kayi shi, ka jeranta irin wayannan a rayuwanka, shine ya zama abin da ya fi kamata ka mai da shi ya zama burinka har kullum. Ai ma ya amaluhul insanu, abin da dan adam ke buri ya samu, wa yarjuhu, yake fatan sa, inda Allah, ya wajen Allah ta'ala maɗaukaki. Na'am.
ويوم نسير الجبال وترى الأرض بارزة وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا.
Wazkur, ka ambata har yanzu, yawma nusayyirul jibal, ranan da za mu tafiyar da duwar watsun nan da muke kallo a kakkafe a bayan ƙasa, akwai ran da Allah zai tafiyar da su. Ay nuzhibu biha, za mu tafi da su, an wajhil ardi, gabarin bayan ƙasa, abu daina ganin su a doron ƙasa. Fatasiru, sai duwatsun nan su zame haba'an, wani ƙura, mumbassan, abin ɗaiɗaitawa, a nike su su zama gari, a yaɗa su su zama ba komai, kana kallon ƙasa ta yi level, babu wani abun da ya tudu ko ya gangare. Watar al'arda, za ka ga ƙasa bayan ƙasan nan bariza, tana nan a bayyane, tana fice, zahiratan, a bayyane, laisa alaiha shay'un, babu wani abu akan bayan ƙasa, min jabali, na dutse, aw gairihi, ko waninsa, bishiya ko wani tsauni, duk a wannan rana babu. Wa hasharnahum, za mu taro mutane, za mu taro su, almu'minina wal kafirina, mu'minai da kafirai, duk Allah zai tara su a wuri guda. Falam nughadir minhum ahadan, ba ɗaya da za mu bari, kowa sai mun kawo shi.
Mun dawwamar da shi a wannan fili na taron alkiyama dan a yi hisabi. Me zai faru? Wa uridu.
وعرضوا على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة بل زعمتم أن لن نجعل لكم موعدا.
To na'am, bari mu ƙarshe wannan ayan ko? Allah ce wa uridu, an bijirto da halittu, an fito da su. Wa uridu ala rabbika saffan, an bijirto da mutane muminansu da kafiransu safu safu, ay mustaffina, sun yi sahu sahu, kullu ummatin saffun, kowace al'umma ta yi sahun kanta. Wa yuqamu lahum, a tsayar a kansu, a ce da su laqad ji'tumuna kama khalaqnakum awwala marra, gashi yanzu ga kun taho gaba ɗayan ku kamar da muka halicce ku a karon farko, ga kunan da wanda ya imani ya aiki da wanda ya bijire ya ƙi, ga kunan an taro ku furada ɗaiɗai kunku, kowa shi ɗayansa, hufatan uratan gurlan, kowa zai zo kafa ba takalmi, kuma yana nan tsirara, kuma yana nan loba ko kaciya ma babu. Fala mala wala banun, ba dukiyar da ake alfahari da ita da a duniya, babu kuma ɗiya, kowa ta kansa yake yi. Wa yuqalu, sai a ce limunkiril ba'si, ga mai musun cewa an mutu ba za a tashi ba, bal za'amtum, a'a, ai ku da a duniya kun riya cewa an lan naj'ala lakum maw'idan, ba za mu sanya muku lokaci da za mu zo mu tara ku kamar haka mu muku hisabi ba. To ya aka yau ga ku kun zo? To kaga wannan amsa babu, ai ba bakin ba da wannan amsa. To ci gaban shine wa wudiyal kitabu, sai mu dakata, sai kuma Allah ya ba da iko lokaci na gaba. Anan za mu dakata. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu ladan sa, wannan kai kure Allah ya fi mana, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya, bukatun mu na alheri Allah ya biya mana, duk abin da muke tsoron sharri Allah ya tsare mu. Akwai tambaya? To na'am, bismillah.
Assalamu alaikum malam. Ina maka fatan alkhairi da fatan kana cikin ƙoshin lafiya.
Allah ya ƙara mana lafiya duka tamu.
Malam, menene matsayin alwalan wanda yake sosa wani ɓangare na al'auransa alhalin yana da alwala?
Yake sosawa?
Wani ɓangare na al'auransa.
To akwai mubashara tsakanin tafin hannu da al'auran? To wallahu alam, mai tambaya na cewa meye matsayin mutumin da yake sosa wani ɓangare na al'auransa alhali yana da alwala ko? To almuhim dai, in jiki da jiki ya taba tsakanin al'aura da hannunsa, alwala babu. Amma bayan wani kyalle ne, tufafi, ba za a ce alwalansa ya ɓaci ba, sai dai kuma kada ya tsananta ya zai sa shi kuma cikin wasu hali na wasanni. Amma larura ce ta sa yayi kuma babu wani abu, akwai shamaki a tsakanin, sha Allah alwalansa yana nan. Amma aka yi mubashara jiki da jiki, to nan ne alwala babu, wallahu alam. To a nan za mu dakata. Muna addu'a ga yan uwan marasa lafiya, Allah ya ba su lafiya, Allah ya ba su lafiya gida da asibiti, Allah ya ba da lafiya, Allah kuma ya kawo mana wato yalwan arziki da kwanciyar hankali da karuwan arziki. Allah ya ƙara mana sauƙi cikin al'amuranmu duka. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم.